Yayin da ake shirye-shiryen zaɓen ƙananan hukumomi a gobe Asabar a Kano, babbar kotun tarayya ta kori 'yan takarar NNPP 44. Kotun, wanda ke zamanta a Kano, ta kori dukkan 'yan takarar ciyaman na jam'iyyar NNPP a zaɓen da aka shirya yi ranar Asabar 26 ga watan Oktoban 2024. Mai shari'a Simon Amobeda ne ya yanke wannan hukuncin ranar Juma'a a ƙarar da Injiniya Muhammad Babayo da tsakin NNPP suka shigar, kamar yadda gidan talabijin na Channel ya rawaito. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Mai shari'a Amobeda ya umarci hukumar zaɓen Kano KANSIEC ta karɓi sabon sunayen 'yan takarar ciyaman daga tsagin NNPP da Dalhatu Shehu Usman ke jagoranta. Alƙalin ya ce dole ne hukumar KANSIEC ta amince da jerin sunayen 'yan takarar da masu ƙara suka gabatar. Ƙarar ta ƙunshi hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da hukumar zaɓen jihar Kano KANSIEC da babban sufeto janar na 'yan sanda da daraktan hukumar DSS a matsayin waɗanda ake ƙara na ɗaya, na biyu, na uku da kuma na huɗu. Kotun ta umarci INEC da kada ta ba hukumar zaɓen Kano kayan zaɓe domin gudanar da zaɓen da aka tsara za a yi a ranar 26 ga watan Oktoban 2024, in ji alƙali. Kotun ta kuma hana jami'an tsaro bayar da kariya a rumfunan zaɓe idan zaɓen ya gudana ba tare da sabunta jerin sunayen 'yan takara ba.